Kullum talakan Najeriya a cikin kuka ike daga wannan bala'i, wannan bai kare ba sai wani izo. Saboda haka al'ummar Najeriya sun gaji da shugabancin jama'iyyar APC.
Kafin ka sami hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha, irin yadda wannan hukuma take ƙoƙarin bin tsari na dokokin yadda ake gudanar da zaɓe irin jihar Kano, ba don na fito daga gurinta ba, zai yi wahala.
Ko a canza mana ɗan takara ko mu taka bakin faranti. Mai girma gwamna, a duba mazaɓar da na fito a ƙaramar hukumar Kumbotso, mazaɓar Na'ibawa. Mai girma gwamna.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Karta Sankar. Shirin da ke baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake ƙunshi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayin mu na kafa yaɗa labarai, dokar ƙasa ta da mu yaɗa domin ku masu sauraro, amma fa ba ta da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuska addini, ƙabilanci da harshe da makamantansu ba. Yayin da zaɓen kanin hukumin jihar Kano ke ƙara karatowa a cikin wannan wata na Oktoba ga mai yawan rai, mun karɓi bakuncin daraktan hulɗa da jama'a da wayar da kai a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, wato Bashir Habibu Yahaya, wanda ya zo kafa da kafa gidan rediyon Muhasa domin faɗakar da al'ummar jihar Kano da kuma faɗa musu irin matakan da hukumar ke ɗauka na tabbatar da cewa wannan zaɓe an yi shi lafiya an gama lafiya a wannan jiha tamu ta Kano. To a lokacin ne shirin Karta Sankar muka tuntuɓi Alhaji Bashir Habibu Yahaya, mu ma ya tsakura mana cikin shirinmu na siyasa. Shine tsakura mana tsaraba kamar haka game da yadda shirye-shiryen da suke yi na tabbatar da cewa wannan zaɓe an yi shi lafiya an gama lafiya, kazalika da kuma irin jam'iyyun da suka shiga cikin wannan zaɓe da kuma irin matakan da za su ɗauka wajen tantance 'yan takara na jam'iyyu daban-daban kamawa daga lokacin da suka tsara jadawalinsu.
Jam'iyyu da kamar yadda ka sani wanda suke rijistar guda 19 ne a Najeriya, amma jibi idan Allah ya kamu za mu fara tantance 'yan takarkaru daga ƙananan hukumomi daban-daban. Wannan zuwa tantance wanda zai bada adadin waɗanda jam'iyyun da ka shiga takarar. Saboda haka sai bayan kammala tantancewa wanda za a fara gobe 9 ga wata kuma 14 ga wata in Allah yadda za a kammala. To idan an kammala shine za mu sanar da ku iya adadin jam'iyyun da suka shiga takara.
Kinan babu tabbacin wace jam'iyya ce ta shiga?
A'a, ba babu, akwai tabbacin waɗanda suka shiga, amma tabbacin yawan waɗanda suka shiga sai an gama takara.
Irin wasu za su so su can yanzu a yanzu wannan gabar, jam'iyyu nawa ne suka shiga, kuma shin duka ƙananan hukumomin ake shiga?
Gabar kenan yanzu jibi idan ta zo muka suka zo tantancewa, to shine za a fara sanin ko nawa ne, ko a daga jibi ma idan ka zo ka tambaye ni sai in gaya maka.
Wani tsari kuka yi domin ganin kun tabbatar da nasara a zaɓen? Jam'iyyun adawa sun fara ganin kamar tuwo na mai na za dakan daka shikar daka.
Ai wannan abu ne daman da aka saba jin sa. Duk mutumin da ya hango ba zai nasara ba zai iya faɗa wani abu. Saboda haka ku da kuke bibiya a matsayin ku na 'yan jarida, ku ne za ku iya gane cewa me muke yi. Mun yi shirin a yi dakan daka shi kan dakan, ko kuma shirin da ake yi na gaskiya ne. Kafin ka sami hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha, irin yadda wannan hukuma take ƙoƙarin bin tsari na dokokin yadda ake gudanar da zaɓe irin jihar Kano, ba don na fito daga gurinta ba, zai yi wahala.
Ma ana kamar korafi akan me yasa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano take wasu abubuwa, musamman wasu furce-furce da 'yan siyasa suke ganin suna tsorata, musamman babbar jam'iyyar adawa ta APC.
Me take yi?
Suna cewa kuna nuna ba wani da za ku ba dama su zama 'yan takarkarin.
Ai 'yan takarkara a jam'iyya ake yi, ba a hukuma ba. Duk wanda zai yi takara a jam'iyya yake, jam'iyyarsa ita za ta turo shi ya takara. Hukumar zaɓe ba ta cewa ta tsaye da ɗan takara, sai dai tana cewa wane bai cancanta ba, jam'iyya ta kawo. Amma hukumar zaɓe ba ruwanta da tsaye da ɗan takara. Dan tsaye ɗan takara jam'iyya ce take tsaye da shi, sai dai in bai cika sharaɗin hukumar zaɓe ba, to sai hukumar zaɓe ta aika jam'iyya, sai jam'iyya ta kawo abin nan.
Wani tabbaci kuke za ku ba jam'iyyun da suke sa ran shiga wannan zaɓe?
Duk wanda yake da niyyar yi, duk wanda ya sai fam, wanda tunda magana fam ta ƙare, duk waɗanda suka shiga takarar nan su nemi goyon bayan mutane. Mutane duk wanda suka zaɓa shi hukumar zaɓe za ta bayar.
Tabbaci shine tabbacin kenan.
Shikenan, shine tabbaci. Hukumar zaɓe ita za ta gudanar da zaɓe, to wanda duk hukumar mutane suka zaɓa ya ci, shi za ta ba.
Daraktan hulɗa da jama'a kenan da wayar da kai na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, a Comrade Bashir Habibu Yahaya.
To da yake muna kan batun zaɓen ƙananan hukumomi, sai kuma muka karɓi bakuncin wato Ibrahim Falke, wanda aka fi wa sani da suna mai kamfanin Cika Ɗan Construction, wanda ya shigo yana a yarari na ya cewa jam'iyyar ta NNPP ta kammala dukkan shirye-shirye na tunkarar zaɓe na ƙananan hukumomi da za a yi a cikin wannan wata na Oktoba a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano da kuma mazaɓun kansiloli guda 484. Amma kuma ya karkare da cewa a lallai duk wanda ya tafi wata jam'iyya daban ba NNPP ba, to lallai kuwa a iya cewa akwai ayar tambaya game da yadda yake tafiyar da lamuransa.
Muna godewa mutanen jihar Kano ba don komai ba, yau yanda al'umma jihar Kano suka ba da haɗin kai. Yau jam'iyyar NNPP ta zama abin da ta zama, yau an fidda 'yan takarkari ga baki ɗaya na ciyamomi. Muna taya su murna waɗanda suka sami nasara kenan. Waɗanda kuma ba su sami nasara ba, muna haƙurƙuntar da su su zo a haɗa kai. Jam'iyyar APC fa kabarin mai tatsine ce. Yau in dai mutum ba rabin galan ba ne, bai kamata ya zaɓi jam'iyyar APC ba, saboda APC nan yau ita ta samu a bala'i fa. Ina gaya maka, yau man fetur lita ɗaya ya tafi 1,150, wani gun da 200. Yau shinkafa mai tsakuwa ta tafi naira 4,600. Abin takaici, yau wake da kaka naira 5,000. Aba kaga irin wannan abubuwan ba a ƙauracewa jam'iyya ba. Billahi lazi in ba ka ƙauracewa jam'iyyar APC ba, duk talakan da ya je ya dangwalawa jam'iyyar APC ƙuri'arsa, to ni a gani na ma ce yayi ridda. Ba dan komai ba, yau ƴan uwanka suna cikin bala'i, ka zo ka daɗa sa su a cikin wani bala'i, wannan ba daidai ba ne. Ba dan komai ba, yau jam'iyyar APC duk abin da za a gaya mata, an yi zanga-zanga ba ta jin kira, ba ta jin roƙo, kuma ana magana yanzu za a ƙara wata zanga-zangar, ba ta jin kira, ba ta jin roƙo. Yau na ji an ce wai za a karɓo bahin kusan dala nawa, kusan in ka ji kuɗin ya wuce hankalin mutum. Mutanen nan sun ɗora mana bahi over trillion, amma wai a ce za a tabiye musu. To wallahi talakan Najeriya, in dai ka sake Asiwaju Bala Tanimu ya dawo, to billahi lazi idan baka nemi likafani ka ajiye a gidanka ba, zaka mutu a zo ana neman likafanin da za a rufe ka a rasa. Domin ciwon zuciya in bai kai ka ba, ina tabbatar maka yunwa bata kai ka ba, bakin ciki zai kai ka. Yau idan aka ce rama ta kare, yau aka ce zogale ya kare, yau aka ce tafasa ta kare, yau aka ce wai wani abu a Sokoto da suke ce masa feri ya kare, ina gaya maka nawa zaka sayi gero, nawa zaka sayi dawa, nawa zaka sayi wato ainihin shinkafar da kake ci yanzu? Abin takaici ne fa wannan. Ya zama wajibi yan jam'iyyar APC ku ƙaurace mata. In ma ba za ku dawo ANPP ba, a yi wata maja, ina gaya muku, a ceci 'yan Najeriya.
Ta wayansu suna ganin ga ka da jan hula amma kana koɗa wata jam'iyya.
Wace jam'iyya na koda? Ai ni ina gaya ma NNPP ita ce nake fata da a ɗunguma 'yan Najeriya su shigo. Ni da mai gida zai yadda da Rabi'u Musa Kwankwaso, in je a ɗauko mana Osinbajo, a dawo mana da hi NNPP. Mutanen Lagos su mamaye NNPP 2027. Miwa Tinubu kayan alatsi na uwan mai ƙarya. Dole in taya Jamilu Ɗan Batta munna samun nasara, wato a Ɗan Batta ya zama shine ɗan takarar ciyaman a Ɗan Batta, kuma ina tabbatar maka shine ciyaman a Ɗan Batta. Dole in na zo Nasarawa mazaɓata Ƙaura Goje in taya Ogan Ɓoye munna, ba don komai ba, yau Ogan Ɓoye shine mai matasa, yau Ogan Ɓoye shine mai dattawa, yau Ogan Ɓoye, ina gaya ma, ƙaramar hukumar Nasarawa ta yi sabon miji, kuma yanzu an yi sabuwar Nasarawa. Ɗahir Aro Dakata yana mataimaki, in Allah ya yarda za ka same shi da biyayya, kuma ku haɗu ku haɗa kanku ku riƙe mana ƙaramar hukumar Nasarawa. Shi ma mai kaba da ya samu sakatare, muna masa fatan alheri. Yau mu 'yan Nasarawa musamman ta arewa ba abin da za mu ce da mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso sai dai fatan alheri. Ba abin da za mu ce da Injiniya Abba Kabiru Yusuf sai dai fatan alheri. Muna kira ga 'yan Nasarawa ta kudu, ku yi haƙuri ku zo mu haɗu a yi duk abin da za a yi. Ogan Ɓoye ko ina zai zagaya, za ku ga ayyuka yanda ba kwa tsammani, ba ma iya Nasarawa ba. Ogan Ɓoye 44 local government he ya zagaya, ya zama abun koyi. Muna masa fata ya zama algon ciyaman domin wato tagomashinsa ya zagaye jihar Kano.
Kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan?
A'a, to ai mu abin da nake gaya ma, mu ai 'yan Nasarawa kuma kowa isha inuwa gemu ba kaman ya makogwaro ba. Da wannan kuma 'yan ƙarfi su ma mune musu munna, yanzu suka sami ainihin Laminu Babina ya zama ainihin ciyaman na ƙaramar hukumar Kura, shi ma dole mu saya su munna.
Sannan 44 local government muna musu fatan alheri. Sannan muna kira ga al'ummar Najeriya lalle su kaurace wa APC. Idan kuma sun ki, to shikenan, kamar yadda Baba Buhari ya ce ki magayi, Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta. To ina gaya muku, Abba yana fesa ruwa Kano. Muna son Abba, Abba sai yayi takwas.
Ibrahim Farke kenan, shugaban kamfanin Cika Ɗan Construction, ya shigo cikin wannan shiri namu na Karta Sankar. Shi kuwa dattijo Muhammadu Makana Mayo na jam'iyyar PDP, wani al'amari da ya shigo da shi. Kira yake ga 'ya'yan jam'iyyarsu ta PDP cewa lallai su haɗa kansu su tabbatar cewa sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya su tunkari zaɓen 2027, inda ya lissafo waɗansu manya-manyan jigajigai na jam'iyyar tasu ta PDP da ya kamata su aje dukkan waɗansu bambance-bambance su kuma haɗa kansu su samar da shugabanci karɓaɓɓe ga 'ya'yan jam'iyyarsu ta PDP kafin zaɓen 2027.
Na zo wannan gidan rediyo na Muhasa mai albarka ba don komai ba domin yin kira da 'yan jama'iyyar PDP kwata na jihar Kano. To kwanmu da kwarkwatanmu domin tabbatar da shugabanci na jiha kamar yadda muka fito muka yi zaɓe muka tabbatar da shugabanci na mazaɓu, sannan muka fitar da shugabanci na ƙananan hukumomi. Insha Allahu za a tabbatar da zaɓe don tabbatar da shugabancin jihohi 36 da muke da su a tarayyar Najeriya. Abin da ya jawo hankali na nake yin wannan kira ba don komai ba domin mu fito mu tabbatar da shugabancin shugabanninmu kamar Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Dr. Dangwani, Bello Hayatu Gwarzo, Yusuf Ado Kibiya, kamar Ambasada Aminu Wali da sauran shugabanci dai da na jama'iyyar PDP da ike jihar Kano. Ba don komai ba, muna da kyakkyawan zato na lashe zaɓen 2027 a ƙasa da jiha insha Allah. Kamil, kana mantawa da cewar jama'iyyar PDP a jiha da tarayyar Najeriya ƙanshin ɗan goma take yi. Dukkan ɗan siyasar da ike tarayyar Najeriya a shirye ike da ya fito 2027 ikaɗawa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ƙuri'arsa don i zama shugaban ƙasa ba don komai ba. Ko da wannan jama'iyya ta APC ta jefa al'ummar Najeriya cikin hukumar da ba a taɓa samun ɗan Najeriya a cikinta ba. To wanne gyare-gyare har yanzu ba wani abu da ikan kama domin kawo wa talakan Najeriya sauƙi a cikin rayuwarsa. Kullum talakan Najeriya a cikin kuka ike daga wannan bala'i, wannan bai kare ba sai wani izo. Saboda haka al'ummar Najeriya sun gaji da shugabancin jama'iyyar APC. PDP ake so a fito a yi 2027 a tabbatar da Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa insha Allah. Babu ɗan takarar Kamil da ikai hinganci na Alhaji Atiku Abubakar a tarayyar Najeriya.
Dattijo kenan Muhammadu Makana Mayo na jam'iyyar PDP, shi ma ya ba da tasa gudunmawa lokacin da ake tunkarar zaɓen 2027. Abba ɗan autan Kwankwasiya ba ɓoyayye ba ne a cikin wannan shiri na Kartasan, kuma 'yan kwanakin nan kowa ya ji shi ya san babban amansa shine mika kokon bara ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samun masa abin hawa, sai masa babur dallele domin ya riƙa hawa yana sukuwa da zamiya a faɗin jihar Kano domin yaɗa manufar gwamnan Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP. Ya kuma sake tunasar da makarraban gwamnatin NNPP kuma makusantan Abba Kabir Yusuf cewa mutane da dama faɗan su jam'iyyu sun kikkira shi domin ya jinginar da shahadarsa ta NNPP da Kwankwasiya ya karɓi abin hawan da ya wuce babur, amma kuma ya ce shi da Kwankwasiya mutuka raba.
Mai girma gwamnan jihar Kano Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf Bulldozer sarkin aiki, mai girma gwamna, ina ƙara roƙonka da kaiwa Allah kaiwa ma'aiki. Mai girma gwamna, mashin ɗin nan ka bani shi a satin nan. Mai girma gwamna, duk inda na je wucewa 'yan adawa tsokana ta suke, suna cewa Allah shi ƙara, nayi babu tsuntsu babu tarko. Mai girma Hassan Garban ƙauye Farawa Tanka ya kira ni ya bani mashin, na ƙi karɓa. Mai girma tsohon mai gida na Honorable Ado Malam zai tafi gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya kira ni in zo in je in karɓi mashin, shi ma na ƙi karɓa. Mai girma gwamna, saboda wannan tsarin, saboda tabbatar da nasarar ka, mai girma gwamna, da aka fara kamfen na 2023 sai da na tsayi da harkokin kasuwanci na gaba ɗaya, mai girma gwamna, don ganin Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da nasara a wannan tsarin namu na Kwankwasiya gidan daraja. Amma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, an samu dama ni kuma an banni a ƙasa. Mai girma gwamna, yanzu.
A ƙasa nake yawo, duk inda na je 'yan adawa ta suke cewa Allah shi ƙara. Na yi babu tsuntsu babu tarko. Mai girma gwamna, ina ƙara roƙonka da kaiwa Allah kaiwa ma'aiki arzikin maulan mu Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso da ka bani mashin ɗin nan, mai girma gwamna, arzikin hajiya. Sannan ina ƙara kira da mai girma Sunusu Batura Dawakin Tofa, da mai girma Sunusu Siraja Kwankwaso uba a gare ni, da mai girma Alhajiji na Goda, mutumin arziki, matsakaicin dattijo, mutumin arziki, mutum mai mutunci, mutum mai kamala, mutum mai nasaba, mutum mai kwarjini. Sannan ina ƙarewa mai girma babana Alhaji Sani Garka ɗan Batta barka da shigowa wannan tsari na Kwankwasiya mai albarka. Ina addu'a Allah Ubangiji ya sa shigowar ubanmu Baba Sani Garka ɗan Batta jam'iyyar NNPP Kwankwasiya gidan daraja ya zama alkhairi ga jihar Kano, ya zama alkhairi da mai girma gwamnan jihar Kano, ya zama alkhairi ga mai girma Maulana Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, kuma ya zama alkhairi gare ni, ni garkuwar matasan jihar Kano, Abba ɗan autan Kwankwasiya.
Kana ta koke ka akan a baka babur, gefen mai girma gwamna duk ba su isan mai da wannan saƙo.
Da yawa ina gaya ma, a wannan gwamnatin tamu an yi kitso da kwarkwata, akwai mugwayen wazirai a gindin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf Kamilu. Da wannan dama nake kira ga mai girma shugaban mawallafan Kwankwasiya na ƙasa Alhaji Tijjani Gandu ikon Allah, da mai girma Abba na Abba, Abba Almustafa, Abba na garkuwar matasan jihar Kano, Abba ɗan autan Kwankwasiya, mai girma Abba na Abba, Abba Almustafa, kuma Abba na garkuwar matasan jihar Kano, ina kira a gare ka, kaiwa Allah kaiwa ma'ai ko kai ko mai girma shugaban mawallafan Kwankwasiya na ƙasa Alhaji Tijjani Gandu, da ku kai koke na gurin mai girma uba a gare ni gwamnan jihar Kano Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da ya gwangwaje ni da dallelan mashin arzikin Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Duk inda na je yan adawa yanzu dan kira suke min. Yanzu akwai wani yaro a Suwaji Bola Ahmad Tinubu, Abdulrahman, dan kasuwar waya ta Farm Center, wanda yake zaune a Mariri, babu irin kuɗin da bai narkar a tafiyar dan majalisa dan ba ƙara Idris ɗan Kawu ba. Wannan yaron ba irin lokacinsa da bai suluntar akan tafiyar Honorable Idris ɗan Kawu ba, amma Idris ɗan Kawu baya ɗaga wayarsa. Ƙarshe in ya gan shi a online sai ya sauka. Ƙarshe ma ya goge nambarsa, ya ce ya daina harkar siyasa. Na ce ka yi haƙuri, in Allah ya so ya yadda kayanka ya tsinke a gindin kaba, zan ɗauko ka in ɗora ka a jirgin Annabi Nuhu irin na siyasa, jirgin Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, bulaliyan majalisar dokokin jihar Kano, kuma mutumin kirki, mutumin Allah, wanda 2027 shine zababben ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso da izinin Allah. Sannan ina kira ga mai girma ɗan majalisa ɗan Bakara Idris ɗan Kawu, in Allah ya so ya yadda ɗan Kawu, ko kana kuka ko kana dariya, ka tafi a ƙaramar hukumar Kumbotso, kai da majalisar wakilan tarayyar Najeriya, in Allah ya so ya yadda sai dai a mafarki. 2027 ko a canza mana ɗan takara ko mu taka bakin faranti. Mai girma gwamna, a duba mazaɓar da na fito a ƙaramar hukumar Kumbotso, mazaɓar Na'ibawa. Mai girma gwamna, mu ne muke da akwati ɗai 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 akwati guda 70. Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso ya ci akwati guda 70. Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ci akwati guda 70. Mai girma ɗan majalisar jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ya ci akwati guda 70. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka ci akwati guda 70. Ɗan majalisa ɗan cika tsere ɗan Kawu Idris ya ci akwati guda 70. Mai girma gwamnan jihar Kano, a duba ni, a duba ni, a duba ni, a gwangwaje ni da dallelan mashin arzikin Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Kuma babu wani ɗan cori ɗan gangancin gangan da zan ragawa a gidan Idris ɗan Kawu, tunda an turo kannukan farauta irin na siyasa, wai ana cewa an bani ni garkuwar matasan jihar Kano ₦500,000. To ina gayawa mutanen gidan Idris ɗan Kawu, a hirɗinku hainiyarku ta kiyayi ramar garkuwar matasan jihar Kano kuma sarkin yaƙin Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki. Babu gudu babu ja da baya. Kuma yanzu muka fara rigima da ɗan Kawu Idris a ƙaramar hukumar Kumbotso, da izinin Allah sai mun kai ka ƙasa, ko kana so ko baka so.
Abba ɗan autan Kwankwasiya kenan yake ci gaba da miƙa ƙoƙon baransa na a sai masa babur a gwamnatin Abba Gida Gida domin ya ci gaba da yaɗa an gizo na jam'iyyarsu ta NNPP. Da kuma kalaman nasa muka ƙarshen shirin Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Kamilu Nasiru Kabara, Nura Hassan Bature, Hauwa Abubakar Sadiq da Abdullahi Musa Huguma. Halliru Gwangwazo da na shirya na gabatar nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 zangon FM Hausa Radio da Hausa muke magana.